أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، سلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka wadda ita ce halka ta 12 a 14 a silsilar karatunmu na al-Mukhtasar al-Akhdari a cikin magana akan fiqhun ibadu. Halka ta 13 da ta gabata mun tsaya akan fara'idus salati. Mun yi magana akan farillan sallah bakin gwargwado, mun kawo su, mun yi bayani akan su. Yanzu za mu tashi akan sunnonin sallah. Malam ya ce wa sunanuha, sunnonin sallah daga ciki akwai al'iqamatu. Wato kafin mu shiga magana akan sunnoni, ya kamata in yi wata magana muhimmiya wadda za ta taso nan gaba a cikin karatunmu na mun shiga karatu a cikin sujudu sahawi, wato sujjada ta rafkanuwa. Ainihin ya kamata mu sani ita sujjada ta rafkanuwa ana yin ta ne ga mutumin da ya ƙara wani abu a sallah, wato wanda bai kamata a ce ya shigo cikinta ba, wani adadi abun yana daga cikin nau'in sallah, amma adadin ne aka ƙara kuma ba da gangan ba, don mantuwa. To ana yin sujudu sahwi, mu a Malikiya ana yin ba'adi ga wanda ya ƙari. Sannan wato abin da ya sa ce abin da yana cikin jinsin sallah ɗin, wannan dan in fitar maka da cewa abin da baya cikin lamarin sallah idan aka yi shi to ana dubawa a gani mantuwa ce ko kuma da gangan. Misali, sai mutum ya zo ya yi magana a cikin sallah da mantuwa, to za a duba ya maganan ta yi yawa ko ta yi kaɗan. In kaɗan ne sosai, kamar kalma ɗaya, kalma biyu, sai ya yi ba'adi a kanta. Amma idan ta yi yawa, to wannan kam ya ɓata sallar shi ko da mantuwa ne. Mutumin da ya yi dariya, kaga dariya ba ta cikin nau'in sallah, ba ta cikin jinsin sallah, to ba ta cikin abubuwa ayyukan sallah. To idan mutum ya zo ya yi dariya, za a duba a gani wannan dariyar murmushi ne ko ƙyalƙyalawa ne. Idan murmushi ne, shikenan ana kyakkyawar raja'in bai bata masa sallah ba. Amma idan ya ƙyalƙyala ha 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 ha, to wannan sallan shi ya ɓaci, saboda ai duk dariyan da ta zama da sauti za ka ga haruffa ne suka fita. Shi ko dama ba komai ake cewa zance ba illa fitan haruffa daga baki. To izan wannan kenan. To waɗannan ba sa cikin ayyukan sallah, to na ƙara su ko da da mantuwa ne, in sun yi yawa ana iya a sallah ta ɓaci. So abin kula na biyu shine magana akan ƙabli. Ƙabli ana yin ta ne ga mutumin da ya rage wani abu. Mutumin da ya rage wani abu a cikin sallah, mu a Malikiya sai aka ce yayi ƙabli. Ina yawan cewa mu a da maganganu a wasu mazahibin ba haka yake ba. Akwai maganganu masu faɗi akan ƙabli da ba'adi dangane da malaman mazhabobi a fahimtocinsu da suke da shi akai. Ina magana akan Malikiya ne, wanda shine mazhaban da muke kai. Idan mutum ya yi ƙari, ya yi ragi, ya ƙara wani abu kuma ya rage wani abu duk a cikin sallah ɗaya, to shi ma nan zai yi ƙabli, saboda rinjayar da ƙabli akan ba'adi. To abinda nake so in faɗa a daidai nan shine idan ya zamana ragi ne abin da yake haifar da ƙabli kenan ko, to idan ragi ne a cikin farillai, ƙabli ba ta ɗora shi. Ragi a farillai, ƙabli ba ta ɗora shi. Wato ragi a farillai, ƙabli ba ta ɗora shi.
Dole sai ka zo da wannan farillar. Misali, mutum a raka'a sai manta ruku'u. Kaga ruku'u farilla ne a sallah. Shin zai yi kabli kawai shikenan ya bar ruku'un sai ya kabli? A'a, wannan raka'ar zai yadda dukanta in dai ba zai riskar da shi ba, ma'ana an kai gabar da ba zai iya riskar da ruku'un ba. Mutum ne ya bar Fatiha a cikin sallah da mantuwa. Shin zai bar shi kenan zai yi kabli saboda wannan Fatihan da ya bari? A'a, in dai an kai muddar da ba zai riskar da wannan Fatihar ba, to zai yadda raka'an ne, sai ya kawo wata a madadinta kuma sai ba'adi. Saboda idan ka kalli fuskar shine ga ragin wancan, in ka kalli wannan za ga ƙari ne aka samu sallah, yanzu sai yi ba'adi. In mun shigo cikin ba'adi duk za mu yi wannan magana. Misali, a raka'an ka na farko sai ka manta Fatiha, kawai ana yin takbiratul ihram, ko kawai ka kama sura, ko kuma sura ma baka yi ba da mantuwa, ka tsaya kana wasu wasi. Amma wannan ana magana akan wanda ba liman yake bi ba, ko duk ina wannan magana akan limami ko fazzi, wato limami ko mai sallah shi ɗaya. Dan idan limami kake bi, limami yakan ɗauke kablinka ya ɗauke ba'adinka, sai dai rukuni ne ba zai ɗauke maka ba. In na ce rukuni kamar farillai kenan. Mutumin da ya zo ya bi liman, kana bin liman Fatiha, dan baka karanta ba, mun yi wannan magana a cikin da muka zo magana a cikin farillai, a mahanga ce da amma ba wanda ya ce wanda ya bi limami ya karanta Fatiha, mu Maliki ya ce ba ya yi shiru bai karanta Fatiha ba ya ce ba da sallah, a'a, ba zai yi ba, yana da wannan sallar. Amma misali sai kana bin liman, sai ya zamana a raka'a an yi ruku'u, wani abu ya shagaltar da kai baka yi ruku'un ba har sai da suka dago, sannan kai wannan ruku'un. To yanzu wannan raka'ar baka da ita, wannan raka'ar baka da ita, saboda haka bayan liman ya sallame sai ka kawo wannan raka'a, saboda ai rukuni ne ka bari, farilla sai ka bari. So wannan kenan. So da haka duk mutumin da ya bar farilla, kabli ko ba'adi ba ta dora wannan sallar, dole sai an cika, sai an kawo wannan farillar, ko da ta hanyar yadda raka'an ne sai a kawo wata a raka'ar, in an kammala sai a yi ba'adi, saboda ka lura za ka ga an samu ƙare-ƙare a cikin sallar kenan. Amma sunnoni su ne wanda in an cire wasu sunnar ake yin ba'adi, ake yin ƙabli. In an bar wata sunnar ana ɗora su da ƙabli. Amma shi ma mu sani akwai sunnonin da in an bar su ba a ƙabli, akwai sunnonin da in an bar su kuma aka mance su, kuma aka bar, kuma aka manta ba a yi ƙablin ba, to akwai sunnonin da za su sanya sallar ma sai an sake ta gabaki ɗaya. Akwai sunnonin da shikenan in dai an bar kablin har an yi nisa ko an fitar daga masallaci, shikenan an bar. Duka wannan dai idan mun zo cikin babu sahawi za mu duba waɗannan kuma duk za mu yi bayani akan su insha Allah. Za mu karanta sunnoni. Ya ce na farko al'iqamatu. Malamin Ahlari ce daga cikin sunnonin sallah akwai al'iqama. Iqama dai wannan da muka sani wanda ake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qamatis salatu, qamatis salatu. Wasu suna biyantawa, wasu suna ɗayantawa. Wasu ce qamatis salatu a ka'ida ta cewa komi an faɗi ɗaya ɗaya ɗaya, ita ma qamatis salatu za a faɗi ɗaya. Wasu kace za a faɗi biyu ne. Mahalli ne na duk wanda aka yi, duk wanda kai akwai wanda kai koyi da shi. Qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. To wannan iqamar sunna ce. Sunna a shin menene hukuncin mutumin da ya manta a sallah bai yi iqama ba? Me hukuncin shi? Hukuncin shi babu laifin komai akan shi, ko ba kauli ba ba. Mutumin da da gangan yin iqama, me hukuncin sallar shi? Sallar shi tayi. Da gangan kawai ya bar iqaman, kawai sai ya zo ya fada cikin sallar shi, yana zuwa sai takbiratul ihram, Allahu akbar, sai ya shiga sallah. Kuma ba liman yake yi, dan wanda yake bin liman babu wannan akan shi. Mutum ɗaya in ya tada musu iqama duk ya wakilce su. Liman ba zai tada ba, ko mutum ɗaya in ya tada duk ya wakilce su. To kai ɗaya ne za ka yi, sai kawai ka zo misali kawai ka shiga sallan ka takbiratul ihram, babu iqama, babu iqama. Ya hukuncin sallah? Sallan ka yayi, babu ramuwa, babu sakewa a kanka. An fahimta? Sai ce wa suratu, daga cikin sunnonin sallah akwai sura allati ba'da al-fatihati, wadda ake karanta ta bayan Fatiha. Wato sura sunna ne, wani qiyamu laha, shi ma tsayuwa don karanta suran sunna ne. Kuma ana karanta sura ne a raka'o'i biyu na farkon kowace sallah, raka'a biyu na farko.
Kenan kamar asuba da ke daman biyun ne, bayan biyun nan babu wasu, sai a shi kenan a cikin sallar asuba. Amma azhar, la'asar, magriba, isha'i, raka'o'i biyun farko banda ɗayan ƙarshe a magriba ko kuma biyun ƙarshe a azhar da la'asar da isha'i. Wannan sunna ce. Wasirru fi ma yusarru fihi. Sannan daga sunnonin sallah akwai ɓoye karatu a inda ake ɓoyewa. Ɓoye karatu a inda ake ɓoyewa shine a sallar azhar duk, a sallar la'asar duk, a sallar magriba raka'an ƙarshe, a sallar isha'i raka'a biyun ƙarshe. Wato dan ka kalli a azhar da la'asar, sallolin rana duk ana ɓoye karatu. To wanda ya bayyana su ya bar sunna. Wanda ya bayyana karatu a zahar ko al'asar ya bar sunna. A saboda haka a sirrantawa a inda ake sirranta su ne waɗannan. Wal jahru fi ma yujharu fi, da kuma bayyana karatu a wuraren da ake bayyanawa, shine sallar asuba, biyun farko na magriba, biyun farko na isha'i, sallar juma'a, dukansu ana bayyana karatu. To shi ma wannan bayyanawa inda ake bayyanawa shi ma sunna ne. Wa sami Allahu liman hamidahu. Sannan faɗin sami Allahu liman hamidahu lil fazzi wal imami kenan, ga mutumin da yake sallah shi kadai ko kuma limami. Mamu baya faɗin sami Allahu liman hamidahu. A sami Allahu liman hamidahu wannan ita ma sunna ne ga wanda yake limami ne ko ga wanda yake sallah shi ɗaya. Wa kullu takbiratin sunnatun illa al-ula. Dukkan kabbarar harama, dukkan kabbara a cikin sallah duka sunna ne banda ta farko. Wato kabbarar harama ita kaɗai ce ba sunna ba, mun riga mun yi maganar ta a baya, ita kan farilla ce. To anan akwai wani abu da ya kamata mu kalla. Sami Allahu liman hamidahu, in ka fidda wuturi a kowace sallah ta wuce ɗaya. Me nake nufi? Idan babu wata sallah mai raka'a ɗaya sai wuturi. To duk sallar da kamar sallar asuba, kaga akwai sami Allahu liman hamidahu guda biyu a ka'ida. Sallar azhar akwai guda huɗu, sallar la'asar akwai guda huɗu, sallar magriba akwai guda uku, sallar isha'i akwai guda huɗu, sallar juma'a akwai guda biyu. To abin tambaya, sami Allahu liman hamidahu ta kowace raka'a a matsayin sunna ɗaya take kenan? Guda biyun cikin sallar asuba sunna biyu ce. A sallar azhar sami Allahu liman hamidahu guda huɗu ce, sunnoni huɗu ne. A sallar isha'i huɗu ne, a sallar la'asar huɗu ne, a magriba huɗu ne, a isha'i a juma'a biyu ne. Misali, kowace ɗaya zaman kanta take, ko dukkan su ne ake haɗewa sai a ce ɗaya? An san ma'anar a samartul khilaf ɗin? Menene samartul khilaf na wannan maganan? Shine a gaba za mu jana ce wanda ya bar sunna guda biyu zai iya yin kabli, zai yi kabli. Wanda ya bar sunna guda biyu ko fiye da haka zai yi kabli ko? To abun kula shine idan aka ce an ɗauki fatawar malaman da suka ce misali sami Allahu liman hamidahu na duk sallar su ne ake nufi da sunna guda ɗaya, to dan ka bar dukkan su gabaki ɗaya baka da kabli. A duk raka'o'i ka manta sami Allahu liman hamidahu ba a gurin masu wannan fatawar, a gurin masu wannan fahimtar, ka bar sunna kwara ɗaya ne. Amma idan aka ɗauka kowane sami Allahu liman hamidahu na kowane raka'a a matsayin sunna ɗaya take, to idan ka bar guda biyu zaka iya yin kabli. Wannan shine abin da da dama daga cikin malaman mu suka tafi akai. Wannan sabanin namu ne na cikin gida a Malikiya, ba wai na magana a mazahib na waje ba. To haka wa kullu takbiratin sunnatun, dukkan kabbarori banda kabbaran farko, takbiratul ihram, duk sauran sunnoni ne. To su ma akwai wannan saɓani, shin dukkanin su ana ɗaukar sa sunna ɗaya ko kowace ɗaya sunna ce mai zaman kanta? Shi ma samartul khilaf ɗin kenan. Idan an ɗauka dukkan su a sunna ɗaya suke, to in ka bar su dukkan su ba dan sunna ɗaya ka bari. Amma idan kowace a sunna ɗaya take mai zaman kanta, to shine idan ka bar guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar guda biyu na ɗagowa ko na aje goshi ko na ɗagowa daga sujada ko na yin ruku'u ko na tasowa daga tahiyya da sauransu, a to in ka bar guda biyu akwai kabli a kanka. Wannan shine samaratul khilaf ɗin da ya kamata mu kalla. Sai ce wata shahudani, da kuma yin tahiya, shi ma sunna ne daga cikin sunnonin sallah. Wal julusu lahuma, da zama dan yin tahiya din da ya ce at-tashahhudani, tahiya guda biyu, wato ta farko da ta biyu dukkan su kenan. Kaga a sallar asuba yana maganar guda ɗaya kenan, a sallar juma'a na maganar guda ɗaya dan guda ɗaya ake yi, Amma na maganan saboda ya yi magana ne kenan da yaren rinjayar da mafi yawa kenan ko, tunda azhar ana yin biyu, la'asar ana yin biyu, magriba ana yin biyu, isha'i ana yin biyu, asuba shi ko ake ɗaya, to sai aka rinjayar da wannan. Ana so a ce maka da zama na ɗaya da zama na biyu dukkaninsu sunnoni ne. Na zama na ɗaya ba farilla ba ne, zama na biyu ne sunna, ko kuma zama na ɗaya ba sunna ba ne, zama na biyu ne mustahabiya, dukkan su matsayin su ɗaya, wato na ɗayan bai fi na biyun ba, na biyun bai fi na ɗayan ba. Yana so wannan shine abin da yake so mu nuna maka shi. Sai ce wata shahudani, sai ce wal julusu lahuma, da kuma zama dan yin tahiyar shi ma sunna ne. Shi ya sanya mutumin da ya manta tahiya, zaman tahiya, zai yi kabli. Dalili, ya bar sunna guda biyu, zaman sunna ne kuma karantawar ma sunna ne. Idan ka tashi baka yi ba, to ka bar sunna guda biyu a haɗe, kabli tana bin ka kenan, kamar yadda in mun zo cikin karatun kabli za mu wannan. Amma a zama na biyu, wannan zaman tahiya na biyu ko kuma zaman tahiya na sallar asuba ko sallar juma'a, mu sani yana da hukunci guda huɗu ne. Hukunci na farko, zama dan tahiya. Hukunci na biyu, ita kanta tahiyar, waɗannan sunnoni ne. Hukunci na uku, zama dan faɗin assalamu alaikum. Hukunci na huɗu, faɗin assalamu alaikum. Duka a wannan zaman ne, in ka lura a wannan zaman ne za a yi tahiyar a yi sallamar. To amma lokacin ya kasu kashi biyu. Akwai lokuta wannan zaman na tahiyar ƙarshe ya kasu kashi biyu. Kashin farko sunna ne, wato zaman tahiya da yin tahiya din. Kashi na biyu farilla ne, shine zaman assalamu alaikum da yin assalamu alaikum din. An fahimta? To wannan shi abun hukunci shi yana bambanta da wancan, saboda shi ya haɗa abu guda huɗu ne. Ya haɗa sunnoni biyu, farillai biyu. Sunnoni biyu su ne zaman tahiya da yin tahiya. Farillan biyu su ne assalamu alaikum da zaman assalamu alaikum. Wa taqdimul fatihati ala surati, daga cikin sunnoni shine a gabatar da fatiha akan sura. Kenan da mutum zai zo ya kaddamar da sura ko daga nan kuma sai yi fatiha sai yi ruku'u, sallar shi ta ɓaci? Ba ta ɓaci ba. Zai yi ƙabli? Ba zai yi ba, sai in ya bar wani abu daban, saboda wannan sunna guda ɗaya ce. Amma almuhim, abin da aka so idan ya yi haka bisa mantuwa, sai ya zamana ya zo da ya kabbar sallah sai ya manta, kawai maimakon ya fara da fatiha kawai sai ya kama karatun sura, sai dai nisa sai tuna bai fatiha ba. To dan yi fatihan, to an so kuma ya sake yin wani karatun suran ko kaka yake, sannan ya yi ruku'u. Amma bai yi ba shikenan, saboda ya riga ya yi, ya dai bar sunna. So amma a nan mu sani, idan da ya kama karatun surar kawai bai tuna ba sai kawai ya ruku'u, sai bayan ya dago daga ruku'u sai ya tuna cewa to ai bai yi ma fatiha ba, to zai yadda wannan raka'a gaba ɗaya, sai ya dora ta biyu ita ce ta ɗaya a gurin shi. Saboda haka ba zai zaman tahiya ba, sai ya yi ta uku sai ya zauna. Ta huɗu ita ce ta uku a gurin shi, saboda haka ba zai tahiya sallame ba, sai ya yi ta biyar sai ya zauna, sai ya yi tahiya, sai ya salance, sai kuma ya yi sujjada ba ni. Wannan kenan. Wa taslimatu saniyatu was salisatu lil ma'mumi, da yin sallama na biyu ita ma sunna ne, da sallama na uku ga mamu shi ma sunna ne. Amma sallama ta uku ga limami babu ma ita. Dan limami zai yi sallama ne a daman shi da hagun shi, ko ya sallama a gaban shi, a ko da yake kamar a nan ƙasar ma inda muke so a gurin su sallama ɗaya kawai limami yake yi, ba a su a gurin su makruhi ne a wuce sallaman da ta wuce ɗaya. Amma almuhim shi me sanya mamu aka ce akwai sallama har uku akan shi. Sallama ta farko zai kalli gaban shi wa limamin shi sallama. Na biyu sai yi sallaman shi a dama, na uku sai sallaman shi a hagu idan akwai wani a hagun ɗin shi, wato sallama guda uku. Shi ya sanya ce a taslimatu saniya wa salisa, wannan lil ma'mumi, banda limami. Mamu da yake bin limami, wato an ce lil ma'mumi, wato banda limami da fazzi kenan. Mai sallah shi ɗaya ma ba haka zai yi ba, zai yi sallama biyu ne. Limami ma zai sallama biyu ne, amma mamu zai yi guda uku in akwai wani mutum a hagu ɗin shi. Dan in babu wani a hagu ɗin shi, shi ma zai yi biyu, zai kalli liman yayi ɗaya, zai kalli daman shi yayi ɗaya. Wannan hagun tun da ba kowa ba zai yi ba, amma inda wani mutum ko da guda ɗaya ne, sai kalli gefen shi na hagu sai ya yi sallama. Sai ce wal jahru bit taslimati wajiba, sallama wadda ita ce ta wajiba. Wacce ce sallama wajiba? Ita ce sallamar da ake fita daga sallah da ita, wato sallaman farko, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wannan dole ne wannan ya furta ta, ya daga murya da ita, ya bayyana ta, shi ma sunna ne. To menene ma'anan cewa sunna ne? Idan yayi ta murya a ɓoye, sallar shi ta ɓaci? Ba ta ɓaci ba, ai yayi sallama. Zai yi kabli? A ba zai yi ba. Zai yi ba'adi? Ba zai yi ba. Zai sake sallah? Ba zai sake ba, dan sunna kawai ya wani.
Wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati bayan an kammala tahiyya ta ƙarshe kafin a yi sallama. Wannan kenan. Amma a Shafi'iyya su sun ce wajibi ne ma, farilla ne yin salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin sallah, amma mu a Malikiya sunna ne. Wasujudu alal anfi wal kaffaini war rukbataini wa atrafil qadamaini. Sannan sujjada, mun ji sujjada akan goshi ta farilla ce, amma sauran gabbai masajid ɗin nan guda bakwai, su sauran guda shiddan a ko in ce sauran guda shida din ko bakwai din a wannan ne mustahab, sunnoni ne, sunnoni ne. Waɗanne ne sauran? As-sujudu alal anfi ba dole ba ne. Idan mutum yayi sujjada goshin shi kawai ya taba ƙasa, hancin shi bai taba ƙasa ba, sunna kawai ya bari. Amma da goshin bai taba ƙasa ba, wannan sallar babu wannan sujjadar saboda ba a yi sujjada ba. To shine idan ya zama da goshin shi ya taba ƙasa, to hancin shi ya taba ƙasa sunna, tafukan hannayen shi su taba ƙasa sunna, gwiwoyin kafar shi su taba ƙasa sunna, yatsun kafar shi babba, a yatsun kafar shi, manyan yatsun shi na kafa guda biyu su ma su taba ƙasa sunna ne. A wasala a wasuturatu li ghairil ma'mumi, sannan sutura ga mutumin da ba mamu ba, wato a nan lil fazzi wal imami. Idan aka zo za a yi sallah a inda mutane za su gitta, to ana da buƙata a sanya sutura. Menene sutura? Shine abin da za a sanya a gaban mai sallah. Amma mu kula da kyau, mai sallah ba zai tashi sanya sutura ba ya sanya a ta zama sitin inda zai, a'a, ya ɗan maida ta gefen shi kaɗan kaɗan, ba sitin inda goshin shi zai riƙa ajiyewa ba, a'a, ya ɗan maida ta gefe kaɗan, gefen dama kaɗan haka ko gefen hagu kaɗan, amma dai kar ya aje ta gaban shi. Sutura kuma mu a Malikiya ba a yin sutura da abin da bai kai kaurin mashi ba, tsawon shi kuma bai kai zira'i ɗaya ba. Sannan ba a yin sutura da abin da yake ba shi da tsarki. Sannan ba a yin sutura da abin da zai iya gushewa. Sannan ba a yin sutura da abin da zai iya ɗauke wa mutum hankali, ko don zanen shi, ko don wani adon shi, ko don wani makamancin haka. Duk wannan ba a yi da su. Wato shi sanya ya ce a suturatu li ghairi ma'amumi, mamu shi baya sutura. Shi ya sanya idan ana sallah, idan liman ya aji sutura, to ba za ga duk yawan layin sahu za ga ba zai ba a ce kuma kowa sai ya ajiye a gaban shi, waccan ta liman din ta isa. Haka in kai ɗaya ne kuma daman kai ɗaya za ka ajiye suturanka. Shi yasa ce da ghairil ma'mum, shi mamu baya sutura, ta liman ta isar masa. To shine ce wa aqalluha, mafi ƙarancin abin da yake isa sutura, abin da ya kai kaurin mashi, wa tulu zira'in, ya kuma kai tsawon zira'i ɗaya haka. Zama tsahirin, tsarkakakke ne, sabitin, wanda zai tabbata ba zai gushe ba, wato abin da in ka kafa iska ba zai kada shi ba. Ko misali dabba ce, ka zo kawai ka ce wannan tinke ita ce sutura, ka kana cikin yi tana iya tafiya. Ko ka aje wani yaro ka ce shine suturanka, zai iya tafiya. Ko ka aje mahaukaci ka ce shine suturanka, tafiya. Sannan a ghairu mushawwashin, kuma kar ya zama mai shawashawa, wato wanda zai riƙa kawo maka tashwishi ya ɗauke hankalinka, ko saboda yana da wani ado ko yana da wani zane ko na makamancin haka. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure Allah gafarta mana. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.